Mutane da yawa da suka yi hijiran ma bin su akai, wasu ma har an sanya ma kuɗaɗe masu tsoka akan cewa wanda ya kamo su ya kawo su za a ba su wannan kuɗaɗen su. Kenan duk wanda ya fita yin hijira yana cikin fargaba da tsoro ne, fargaba da tsoron ita kanta hanyar da zai bi, tunda hanyoyi ne waɗanda akwai ana samun waɗanda suke masu wato 'yan fashin hanya, waɗanda su tare mutum kawai su ba burinsu ma su hana shi yin hijira ba, a burinsu kawai ko su ƙwace masa dukiyarsu ko su kashe shi. To sannan ga waɗanda kuma ake turowa neman mutum, kaga mutum yana cikin fargaba kenan, yana cikin kaffa kaffa yadda yanayin tafiyar zai kasance. To shi ne Ubangiji madaukakin sarki ya kawo wannan hukuncin cewa idza darabtum fil ard, idan kuka buga akan ƙasa, wannan bugu akan ƙasa kinaya ne akan tafiya, domin abin nan mutum zai tafiya yana buga kafarsa yana buga sandansa, domin mutum zai tafiya ya kamata yana da sanda irin wancan tafiyan saboda kare kansa. Abin nan wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. To kaga mutum yana buga kafarsa sannan kuma yana buga wato ainihin sandansa. In akan dabba yake, ita ma dabba tana buga kafafuwanta. To shi sa sai ake kinaya da cewa bugawa akan ƙasa. Mutum zai tafiya dole zai tafi da sandansa. Shi sa ma aka ce amma Abu Jahmin fala yada asahu an atiqihi, amma Abu Jahm baya sauke sandansa daga wuyansa. Sai malamai suka fassara wannan hadisi suka ce matafiyi ne, ba duka yake ba, a ce matafiyi ne ba koyaushe sandansa yana wuyansa saboda ya kama hanya ya tafi, in ya je nan ya kama hanya ya tafi nan, ya je nan ya kama hanya ya tafi nan. Saboda haka sai zama wannan bugun shi sa Allah madaukakin sarki sai ya kinaya da tafiya, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Kuma kowace irin tafiya ana iya kiranta ad-darbu fil ardi. Wa idza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya ban kasa, walaysa alaikum junahun, to ba laifi akan ku an taqsuru min as-salah, fi qasrun sallah, ku rage sallah. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan kuna jin tsoron cewa kafirai za su fitince ku, za su iya su kawo muku hari, za su iya sai muku kwantan bauna, to in kuna cikin wannan yanayi to la junaha alaikum an taqsuru min as-salah. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Hakika kafirai wato sun kasance, wannan kana ce maslubatul zaman, an cire zamanin, ba ma ana nufin can baya ba, mana kowane lokaci in dai kafiri ne to yana da adawa da musulmi. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, hakika kafirai makiyanku ne, makiya mabayyana. Saboda haka in dai sun sami dama, sun sami a wata kafa da za su iya su illata ku, su iya su kawo muku hari, su iya su cutar da ku, to za su yi. Malamai sun kashi kashi biyu dangane da wannan ayan, cewa me take magana a kansa, kasaru na sallah da mutum zai yi tafiya ya kasuru, ko kuwa wani abu daban ake magana. Wasu suna ganin cewa kasaru na sallah ake magana. Shi yasa wani ya tambayi Umar bin Khattab ya ce, ya khalifata Rasulullah, wannan ina mamaki, Allah ta'ala ya ce za mu yi kasuru in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron kafirai za su iya fitinan ku idan kuna cikin fargaba da tsoro. To ai yanzu kuma mun samu aminci, kenan za mu ci gaba da yin kasuru kuma? Sai Umar bin Khattab ya ce masa, ni ma na yi wannan mamakin, ko wannan tunanin ya zo min cewa ai wannan ayan tana magana a lokacin da ake cikin tsoro ne, to wanda za su hijira. Yanzu muna tafiyan mu da ba fargaba, tafiya muna tafiya garuruwa, to kuma me yasa muke yin kasuru kuma yanzu ba tsoro? Yace ni ma sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulullah, ga abin da Allah ta'ala ya ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, yanzu kuma mun aminta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatun tasaddaqa Allah biha alaikum, Faqbalu sadaqatahu. Yace ai to Allah ta'ala ya sauka ma da aya lokacin da tsoro, to yanzu ya ba ku sadaka, ku karɓi sadakar Ubangiji. Bisa wannan bayanin sai zama kenan ana magana har yanzu akan kaso, cewa wanda yayi tafiya, tafiyan da adadinta ya kai ayi kasuru, to zai yi kasuru. Wannan adadin na yin kasuru adadi ne wanda yake babu wani nassi tabbatacce wanda ya nuna cewa ga adadin tafiyar da in mutum yayi wato ainihin za a zai kasuru. Shi sa aka sami mabambantan bayanai ko mabambantan ra'ayi. Kuma wani malami yake cewa wato a barwa al'adar mutane abin da ake ce masa balaguro, duk abin da mutum yayi na balaguro sunansa balaguro, to shikenan sai ya kasuru. Abinda al'adar mutane ba sunansa balaguro ba, shikenan sai ya bari. Mana ana iya samun wata tafiya a wani guri ta zama za a iya yin kasuru a kanta, irin wannan tafiyar kuma ba za a iya yin kasuru a wani guri ba, saboda yanayin garin da aka yi wannan tafiyar su a wajensu ba balaguro ba ne. In an je wani garin kuma aka irin wannan tafiyan kuma balaguro ne. Misali idan ka ɗauki irin inda ake magana yanzu, Jaziratul Arab, a ce mutum zai tafiya daga Makka zuwa wani gari wanda yake na bayan gari, ko daga Madina zuwa wasu garuruwan da suke na bayan gari, tashin hankali ne, saboda ga wani garin da zaka je nan watakil sai kai tafiya kuma mai nisa saboda kewaye wani dutse, saboda hawa dutsen zai ba kowa zai iya hawa dutsen ba, ko ma a ce ma zaka hau ka bi ta kan dutsen, to hawa dutsen nan kafin ka gama hawa kan dutsen ka gama gajiya. In wani yana tafiya akan shimfiɗaɗɗiyar ƙasa ya yi ninkin tafiyar ka, ko kuma kai gajiyar da kai ta yi ninkin tasa, tare da cewa tafiyar da yi shi ta fi taka tsawo. Saboda me? Saboda kai da za ka tafi ɗin kana hawa sai ka hau dutse, ka gangara ta nan, sai ka bi ta nan. Kun ga a irin wannan tafiya ba mai nisa ba sai a ce mata tafiya balaguro, saboda irin yanayin yadda tafiyan ke. Wata kuma tafiyan saboda yanayin hanya da yanayin garuruwa da ake ciki da hanyar sauƙinta, sai zama wannan kuma tafiyan tana da tsawo, amma kuma ba abin nan bace ba, ba za a yi kasuru ba. Shi sa malamai sai suka ce abin da yafi a barwa al'adar mutane, kuma yau da gobe tana canja wannan al'adar din, a ce balaguro abin da mutum ce yayi tafiya. Yanzu a da can ko a nan ƙasashenmu, a nan garin, inda mutum zai tafi kama a ce daga nan ya tafi Daka Tsalle ko ya tafi Ciromawa, zai ce ya yi tafiya saboda yanayin tafiya. Na farko ba motar da zai shiga, zai kama hanya ne da kafarsa yanka ta cikin gonaki da kwazazzabai, haka zai ta tafiya, ya ta tafiya har ya je. To kaga wannan dan zai tafi nan sai kasuru a hanya, ko Kura ma zai je, ko daga nan zai tafi Kura, in zai tafi Kura a ƙasa zai tafi, ba titi, cikin gonaki cikin daji zai yanka ya tafi, tafi ya je Kura, ai ya cancanci ya ƙasar ko. To amma yanzu fa abin da za a ma'aunin shine, da yanzu wani mutum zai zo ya ce maka ai kaga kuma zan yi tafiya, zan yi balaguro, sai ka ce ina za ka je? Ya ce ai Kura zan je. Sai kai me? Sai ka ji bambara kwai. Ya ce maka zai yi balaguro kuma ya ce maka ina Kura zai je. Kenan a al'ada tafiya daga nan zuwa Kura yanzu ba sunanta balaguro ba, wanda a da za ta iya zama balaguro. To haka nan akwai birane da suka ci gaba wanda yake za ka iya tafiya kilomita 90 a cikin birni ne, ko kuma wato tsarin da suke da shi na sufuri ya sa mutum ba ma ya ganin cewa zai tafiya. Za gani a wasu ƙasashen da yara suna nan amma makarantarsu tana Zaria, amma saboda tsari da suke da shi na sufuri ba su da damuwa. Da safe kawai sun san ƙarfe kaza jirgi zai tashi ya je Zaria, ƙarfe kaza ya dawo. Wani yana aiki a wani garin, baka tunanin ma a wani gari kake aiki, saboda kana da hanyar yanzu nan ka je garin, yanzu nan ka dawo. Saboda haka sai ka gani mutane ba sa kallon cewa tafiya zuwa wancan garin ko tafiya zuwa wuri kaza ana kallon sa a matsayin balaguro. A wasu garuruwan kuma da ba su da wannan, kaga irin wannan tafiyan kowace bata kai wannan ba, kowace take daidai da wannan, ana ɗaukar ta a matsayin balaguro.
To duk abin da duk tafiyan da ta zama za a kalli ta a matsayin balaguro, mutum ya yi tafiya, ya yi safar, to shikenan wannan tafiyan za a iya yin ta wato ainihin, ko za a iya ɗaukan ta a matsayin tafiyar da za a yi kasuru a ciki. Mu a mazhabinmu na Malikiya sun ce a yi mil 48, su ma in tafiyar da ta kai mil 48 shine zai kai kamar wato kusan kilomita 80 ko kilomita 70 da wani abu. To kaga ko yanzu wannan maganar akwai biranen da kafin ka keta birnin daga nan in ka kafin ka ji can kai fiye da wannan kilometers, ko ba cikin gari kai. Kaga wannan kuma ba za a kira shi tafiya ba. Don in kana cikin birni duk yanda zaka ke kewaya a cikin birni ba sunanka matafiyi ba, sunanka ka tafi wuri kaza. Kuma wannan da za a auna za a gani cewa a irin wannan biranen tafiya ce da ta kai wannan kilomita, amma kowa sunanta tafiya. To sai a barwa wannan abin da yake na al'ada, duk wanda yayi tafiyan da take ta kai a al'ada shi ya sani, in ya ce yayi balaguro kowa zai nutsu. Kamar misali ce zan yi balaguro ne, ina zaka je? Zan je Zaria, zan je Kaduna, zan je Abuja. Kowa zai gamsu cewa wannan abin da zaka yi tafiya zaka. Amma yanzu dan ka ce zan yi balaguro ne, ina zaka je? Zan ce zan je Bichi ne. Ko sai a ga cewa ba Bichi kace zaka je ba, nan gaba wata kilma ga ta haɗe da birni ko shikenan sai zama ko da mutum ya tashi daga nan. Amma a da can fa, a da can mutum zai tafi Bichi, tafiya ce, sai ya yi ta tunanin ma ta wace hanya zai bi, ta ina zai bi, ya sai ya ɗau sandansa don kar ya zama ya haɗu da namun daji a hanya. Yanzu wani namun daji za ka haɗu da shi daga nan za ka tafi Bichi ko za ka tafi Kura? Babu wani namun daji, ba wani fargaba, ba wani tashi hankali na abin da ake ce masa wato ainihin tafiya. To sai wasu malamai suke kallon cewa wannan ayan tana magana akan tafi kasuru da ake yi, wato na sallolin da ake musu kasuru, dan ba kowace sallah ake kasuru ba ko don Allah ta'ala ya ce falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salati min tab'idiyya, mana min ba'd as-salawat, ba kowace sallah ne ake yin kasuru ba. Ana yin sallar da take da raka'a huɗu, sallar azhar, sallar la'asar, sallar isha, su ne guda uku da ake yin kasuru, su ne suke da raka'a huɗu sai a sallace su raka'a biyu. Amma sallar magriba ba a yin kasurunta, haka ake sallatin ta ko a gida ko a tafiya. Haka nan sallar asuba ba a yi mata kasuru, haka ake sallatin ta ko a gida ko a halin tafiya. Saboda haka shi sa Allah ta ce an taqsuru min as-sala, ko za ku yi kasuru daga cikin wasu salloli ne. Amma wasu daga cikin malamai kamar Abdullahi ibn Abbas, tun daga Abdullahi ibn Abbas da wasu daga cikin malamai ba su ganin cewa wannan ayan tana magana ne akan kasuru da ake yin an yi tafiya, domin wannan an taksuru ragewa ne, to ba ragewa waccan sallan ba. Nana Aisha ta ce salloli an saukar da raka'a hurhudu a zaman gida, raka'a biyu a halin tafiya, raka'a ɗaya a halin tsoro. Saboda haka wannan taksuru minas salati ana nufin raka'a ɗaya, domin Allah ya ɗan fara abin da maganan tsoro. Kuma duk maganan da ake yi za mu ga ana ma gama magana yadda za a yi sallar tsoro din ake, fa idza kunta fi fa aqamta lahum as-salat faltaqum ta'ifa. Kaga wannan maganan salatul khawfi ne ake. Saboda haka suka ce ba magana ake nan ta salatul qasr ba. Ce to ina salatul qasr a cikin Alqur'ani? Me yasa kuke yin sallar qasr? Ce mun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya yana yin salatul qasr. Ce saboda haka wannan yayi sa hujja ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, ba dole sai ka ga wata aya da ta gaya maka ba. Ce wannan ayan tana magana ne akan sallar da ake yin ta a lokacin tsoro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi sallah da sahabbansa a wani yanayi da aka sami kai na firgici da tashin hankali da tsoro, raka ɗaya tal yayi sallah da su, raka ɗaya suka tafi ba su cika ba, kuma sauran rabin suka zo yayi sallah da su raka ɗaya suka tafi ba su cika ba. Shi sa in ana kawo nau'o'i na salatul khawfi ana kawo ta ƙarshe a ce shine mutum ma zai iya yin sallar raka'a ɗaya kuma ba sai ya cika ba, kuma shikenan wannan sallar ta yi raka'a ɗaya. Don Allah ta'ala ya ce wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubin. Kuma wannan tsoron ba dole tsoron yaki ba. Ayan ta sauka tana magana akan tsoron yaki da kafirai. A zai iya yiwa mutum ya sami kansa akan tsoro na dukiyarsa, tsoro na ransa, ko tsoro na mutuncinsa. To ya sami kansa cikin tsoro ke. So da zai iya yin salatul khawfi. Ita salatul khawfi ɓangare biyu, kasrunta yana iya zama kasrul kayfiyya ko kasrul adad, ko dai a cire adadin ko kuma ma a cire yanayin yadda za a yi ta, a rage daga cikin yanayin yadda za a yi ta, kamar sujuda ya zama in ya zama in mutum ya yi sujuda wani abu zai iya afka masa, wani abu zai iya cutar da shi, wani abu zai iya cinye masa dukiya ko ya zo ya wabce masa dukiyarsa, to sai yi sallarsa ido na ganin ido. In ya zo lokacin sujuda kawai ya yi sujada da zuciyarsa cewa yanzu sujada yake, amma idan sai yana kallon kayansa. Da ce zai samu kansa wani waje ga ɓarawo ga mai kaya, yana so ike isami wata dama na ya dunkufa kansa ya je ya turmushe shi ko ya je ya ƙwace kayansa ko to wannan ba ce zai yi sujada ba, sai sallarsa haka, salatul khawfi ce. To daga ba dole sai tsoron a lokacin yaƙi ko lokacin a in mutum ko a wani yanayi ne ya sami kansa to zai iya gudanar da wannan sallah din. Saboda haka suka ce wannan ana magana akan salatul khawfi ne, kuma za a yi ta raka'a biyu, kuma in ta kama ma za a yi ta raka'a ɗaya. To bari mu ji yadda Allah ta'ala yi magana dangane da ita. Na'am.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
To Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa idza kunta fihim, idan kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kana tare da su, kana cikin su. Wannan yake nuna dama in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan to babu wanda zai jagoranci sallah sai shi. To in yana nan shi zai jagoranci wannan sallah. Fa aqamta lahumus sala, ka jagorance su sallah. Wasu malaman suka fassara fa aqamta lahumus sala, ka tayar da sallah, kai iqama ko aka tayar da sallan nan, to ga yadda za a yi sallah. Faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, sai a samu wani yanki waɗanda suke cikin mayaƙan sai su zo sai su tsaya tare da kai. Wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙi wato makamansu, su riƙe makamansu. Fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum, idan suka yi sujjada Ko in aka yi sujjada kai da waɗanda suke tare da kai, to wancan ɓangaren kuma sai i zama a bayan. Waltati ta'ifatun ukhra, bayan sun yi sallan sajad yana zuwa da ma'anar sallah ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya ce masa, ya Rasulullah, ina neman murafaqataka fil janna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka taya ni tabbatar wannan muradin naka bi kasratis sujud, bi kasratis salati. Saboda in suka yi sallah, fa idan sajadu, in suka yi sallar, far yakunu min wara'ikum, sai su koma da baya. Waltati ta'ifatun ukhra lam yusallu, sai zama ɗaya ɓangaren, ɗaya gungun da ba su yi sallah ba, su kuma sai su zo, falyusallu ma'ak, su ma sai su sallah tare da kai. Wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, su ma su kula, su yi kaffa kaffa, kuma su riƙe wato ainihin makamansu. Kenan wannan Annabi sallallahu alaihi zai yi sallah da yanki na farko, yanki na biyu su gadi. In aka zo daga baya kuma yanki na biyu su je su sallah da manzo Allah sallallahu alaihi, sai zama yanki na farko kuma su je su gadi. To wannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa sun zo sun bayyana yadda wannan sallar take, kamar yadda sauran salloli suke. An ce Allah ta'ala ce ayi sallah azhar, ayi sallar asr, kaga duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna yadda za a yi wannan salloli. Ba alqur'ani ne ya zo filla filla ya ce ayi sallar azhar raka'a huɗu, ayi sallar asr raka'a huɗu, ayi sallar magriba raka'a uku, sallar isha raka'a huɗu, ayi sallar asuba raka'a. Duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai suka zo suka tabbatar da wannan. Shi yasa ba yanda za a yi ayi shari'a ba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole sai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne Allah ya daura masa nauyi ya zo yi bayani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Shi isa wannan sanin wannan yasa makiyan addinin musulunci suke yi wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ca. Duk wasu wanda suke so su soki addini ko su kawo tabarna cikin addinin musulunci, ina suke nufa? Hadisi. Hadisi suke, saboda suna tunanin za su da wannan ne, ina shine yake kawo musu cikas. Duk barnar da suka kudunduno suka zo da ita, sai a ɗauko hadisi sai a warware ta. To shine sai suke jin takaici kan cewa hajarsu ba ta samun karbuwa, ta ƙi ta samu karbuwa. Me yake hana ta samun karbuwa ɗin nan? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa bari mu saka wa mutane shakku a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bari mu ruguza waɗannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi ibada, ya za a yi ɗan Qur'aniyuna me suke yaƙa? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗancan ma waɗanda suke ƙaryar san ƴaƴan ko jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum a cikin me suke? A cikin yakan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Mulhidai, makiya addinin musulunci, yanzu me ƙoƙarin su, me suke so su ruguza? Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna nan da kuma kullum sake sabon shiri suke. In an daƙile wannan zaka ji wani ya fito, in an daƙile wannan sai ka ji wani ya fito, saboda babu yadda za su cimma burinsu inda da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani abu da zai kusantar da ku zuwa ga aljanna ya nesa ta ku zuwa daga wuta ba ce sai da na gaya muku shi. Ba wani abu wanda zai sa ku kusanci wuta ku nisanci aljanna sai da na gaya muku shi. Yazo a hajjatul wada, hajjin bankwana, shekara ta ƙarshe na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je aikin hajji, ya dawo 'yan watanni ya bar duniya. A wannan sai da ya ce ala hal ballagt, shin na isar muku? Sahabbai suka ce eh, ta isar mana. Yace ala hal, sai da ya faɗa sau uku, ala hal ballagtu, na isar muku? Sahabbai suka ce eh, ta isar mana ya Rasulullah. Yace Allahumma shahad, Allahumma fashhad, ya Ubangiji ka zama shaida, waɗannan da ka turo ni wajen su da sako na isar musu, ga su da bakin su, na tambaye su, na isar musu, kun sun ce eh. To amma wanda zai ce ya duk ina aka tara waɗannan hadisan a cikin yanzu, saboda Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga aiko shi zuwa barin sa duniyar shekarar 23 yana magana, kuma duk magana sai ita ce hadisi. Shekararsa 23 yana motsi, shi ba duk motsin sa hadisi ne, ko yadda ya daga kafa, ko yadda yake shingida, ko Yana cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum in yayi ya gama sallar daransa kafin a salatu yake shingida. Nace wannan sunna ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya gama sallansa ta dare kafin a salatu yana kishin gida. Mana duk aikinsa sunna ne, duk aikinsa hadisi ne. An ce menene hadisi? Shine ma uthira an annabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Wasu suka ce, suka ƙara masu ce aw sifatun khulqiyya aw khalqiyya, wasu dabi'u da halayensa. To yanzu mutum ya shekara ko shekara ɗaya aka ce ka zo ka rubuta aikin da mutum ya yi da maganar da ya yi, ai sai dai ba mu yi tunanin cewa akwai wasu abubuwa ba na manzo Allah sallallahu da ba mu same su ba ke. Tunda duk aikinsa, duk maganarsa, duk kai kawansa shine hadisi. To kaga sai su zo da shubuhan cewa duk ina aka sami waɗannan hadisin, a ce dubu kaza, a ce Bukhari ya rawaito 4,000, Muslim ya rawaito 4,000, Imam Ahmad bin Hanbal Musnad ɗinsa 40,000, duk ina aka samu waɗannan abu? Ce ai in an ce hadisi, ku saurara ku ji, ana nufin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai da aikinsa dai da abin da aka yi a gabansa ma yi shiru. Shekara 23 kuma daga aiko shi zuwa har wafatinsa, ce shi ne hadisi. Saboda haka wannan sai dai ku ce ma da ma kun bullo kun ce akwai wasu abubuwan da ba a same su ba, saboda yayi kaɗan a ce wannan shekara 23 abubuwan da suka aka tattara ɗin su ne. To wannan burinsu shine suna da kowanne duk wanda kaga yana ƙoƙarin ruguza hadisan manzo Allah sallallahu alaihi sun zame masa wato karfan kafa ne a wata manufarsa da yake so iyada. Saboda wannan manufar da ya so ko ta za a ce gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ya ce kaza, gashi manzo. To ya za a yi in shigo da wannan manufar? Bari in kore hadisan, bari in soke hadisan, bari in sawa mutane shakku akan hadisan. Shi sai su ta su ɗauko wannan hadisin sai an ce kaza, su ɗauko wannan hadisin sai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Wani hadisin su yanko farko su koma can ƙarshe su ɗauko su haɗa su ce ai gashi an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Duk menene burin su? Shine su saka wa mutane shakku dangane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wannan shine zai ba su dama na shigo da wato ainihin al'amuransu. In ba haka ba babu yadda za a yi. Kai da kace za a yi bautawa Allah ko za da abin da ya shafi alƙur'ani kawai, to kai ba ka kai ne farkon wanda kake saba alƙur'ani, baka bin alƙur'ani. Dan in da gaske kana bin alƙur'ani, alƙur'ani maka umarni, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ati'u Allah wa ati'u rasul. To alƙur'ani ya ce ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya zaka ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai sai ka san yayi gudanar da abubuwansa. Su ne kuma hadisi din ai. Su ne hadisi. In dai za ka bi wannan umarnin na Allah na atiyu Allah wa atiyu Rasul, to sai ka bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnan ta kuma ba za ka santa ba sai ka koma hadisi. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne za su kawo maka wannan. Malamai Allah ya saka musu da alkhairi da suka tattara kundi-kundi na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tace, suka tantance, suka tsare, suka tara. Alhamdulillah mu muka zo muka samu koi bi muke muna ta amfana da shi. Bada Allah ta'ala yayi nufin kare wannan hadisin da yanzu ne suka zo da waɗannan karnukan da suke so sai sun ruguza addini, sai sun shigo da addini abubuwan da ba su cikin sa ta hanyar ruguje sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga da an shiga tashi hankali. Amma Allah madaukakin sarki ya saka wa sunna annabi sallallahu alaihi wasallama wasu zaratan mazaje waɗanda suka tsaya suka yi aiki ba dare ba rana, suka yi tafiye-tafiye a lokacin nan babu ma hanyoyin sufuri da sauƙin abubuwa, haka suka je suka tattara waɗannan hadisan. Har yanzu da yawa cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, littafin hadisai, sai ka gani in an buga, kamfanin da ya buga littafin sai ya nuno maka makhtut ɗinsa ko shafi guda ɗaya na lokacin da wanda ya rubuta littafin gashi nan, sai ce maka ga rubutunsa nan, rubutun hannunsa yadda aka rubuta shi. Yanzu kuma ana bugawa ne da na'ura, to yanzu ga na'urar amma ga asalin yadda aka rubuta shi.
To Ubangiji madaukakin sarki ba zai bar bayinsa su shiga cikin rudani ba. Domin yanzu in ba hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, raka'a nawa zaka yi sallah azhar? Raka'a nawa zaka yi lasar? Ko isha raka'a nawa zaka yi? To kaga zai zama ko dai kowa ije yi abin da ya ga dama, wannan ko ba sunansa addini ba, ba sunansa addini ba. Ko kuma dole ya zama ko wani ya koma gefe ya kirkiro wasu abubuwa ya dora ku akai. Shi shine ai abin da yasa waɗanda suke so su kirkiro wasu abubuwan su dora mutane akai, ba abin da yake musu cika sai hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda da ka zo ka ce ayi kaza, ayi kaza, ku ringa yin kaza, ku ringa yin kaza, sai a ce to ina dalili? A ina aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haka, ko ya ce ayi haka, ko sahabbansa sun yi hakan bai hana su ba? Idan kana da shi ka kawo, sai me? In ba ka da shi to ka tafi da abinka. To kaga gobe ya ɗauko wani haka zai ji an sake faɗa, kuma an riga an tattare komai, ba inda zai iya zuwa ya kirkiro wata zance zai ce gashi, ya ce ai ga hadisi an yi kaza, an yi kaza lokaci kaza. Za ce ina ka samu wannan hadisi? Kaga dole zai faɗi littafi. Da ya faɗi mutane, yana daga cikin abin da ake ajiye hadisi in aka ji wani rajulun majhul, a ce fi sanadihi rajulun majhul, a cikin sanadin hadisin na akwai wanda ba sani ba, wani mutum da ba sani ba, ajiye hadisi. To bare littafin da ba sani ba. Kaga wanda za yi jifa da wannan abin da ka zo da shi. To an kafa an tsare. To shi sa me za su yi? Ba za su iya shigo da wasu wanda za su zo su yi musu hidima akan abubuwan da suke faɗa ko su abubuwan da suke so su watsa cikin musulmi ba, ba zai yiwu ba. Duk abin da suka zo da su kuma ga hadisan nan sun yi bayani. Wani ma hadisin ya ce ma lokaci zai zo mutane za su zo su ce kaza. Kana zuwa da wannan abu za ce, dama hadisi ya ce dama. To me za a yi shine a saka wa mutane shakku akan wato waɗannan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine dole sai an ji, dole an Allah ta'ala da ya aiko, da ya saukar da alqur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora wa nauyin yin bayanin yaya wannan in an ce ayi kaza, ku yi sallah, aqimus salata, ya za a yi sallan nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. An Allah ya ce ai haji wa adhin bin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir. Ya za a yi hajjin nan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum, ku ɗauki yadda ake aikin hajji daga gurina. To kaga dole sai da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan da aka yi maganan cewa ga yadda za a yi sallah a rabu, to shine sai sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo cewa wani lokacin ya danganta da inda kafiran suke. In kafiran suna jihatul qibla, suna inda alqibla take, to shikenan ana iya duk kowa ya zo ai sahu, kamar yadda aka taɓa yi haka din a Usfan. Sai zama wato sahun farko za a yi sallah, za a tada sallar gaba ɗaya kowa da kowa. Amma in aka zo aka yi ruku'u, to sahun farko ne zai ruku'u, sahu na biyu yana tsaye yana kallon abokan gaba. Idan liman ya ɗago daga ruku'u da sahun farko, suna tsaye suna kallon abokan gaba, sahu na biyu sai ruku'unsa. In ya ɗago ya yi ruku'unsa ya ɗago, sai sahun farko da liman sai su tafi sujjada, sai sujjadan su guda biyu, sahu na biyu yana tsaye yana kallon abokan gaba. Saboda ka su kuma sun ɗago suna kallon abokan gaba, su kuma sai su yi nasu abin nan sujuda ne. In aka tashi raka'a ta farko kenan, in an tashi raka'a ta biyu sai a juya sahun farko a raka'a farko ya dawo sahu na biyu, sahu na biyu a raka'a farko ya koma sahu na ɗaya, dan kowa a bashi damar ya sami abin nan falala ta sahun farko. Waye da ya koya wannan ayan da ta yi magana salatul khawfi ta faɗi wannan namuwa? Duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin wanda saboda ana kallon su, idan kuma ya zama za a ba su baya ne inda suke ba a jihatul qibla suke ba, To wannan kaga bayan da za a yi wannan sallar, don an ba su baya ko wasu ba su yi ruku ba ko wasu ba su yi sujjada ba, akwai matsala. Saboda ka a nan gurin sai a rabu, wannan gungu su je su tsaya su kula da su, waɗannan su zo su yi sallah, sai raka ɗaya liman ya jira su cika sarakansu su koma, sai waɗancan su zo liman ya yi sallah raka ɗaya da su, su yi sallama su cika sarakansu, kowanne ya sami sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kace in abin yayi tsanani shine sai a yi raka ɗaya, saboda ka a ɗauki lokaci a wajen sallan ma ya zama wani abu ya faru. Shi sa wato Allah ta'ala ya ce ko da an yi wannan ɗin fa, wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, kuma su shi kaffa kaffa, su shiga taitayin su, kar su sakaci. Wal ya'khudhu wa aslihatahum, kuma su riƙe makamansu, kar su ce za a yi sallah ba za a je a ajiye makamai a jibge, kowa ya ajiye makaminsa a can, a zo yanzu a zo a yi sallah, sannan kowa ya je ya ɗauki makaminsa. Allah sallallahu alaihi wasallam ce, Allah ta'ala ya ce a wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, su tsaya idan su yana kallon ana wato bibiyan waɗannan abokan gaba ɗin, domin sun sani cewa idan musulmi suna sallah ga yanda suke yin sallah, to za su iya zama wata dama ce da za a iya zuwa afkawa musulmi a irin wannan yanayi ne. Shi sa Allah ta'ala ce wadda alladhina kafaru law tadkhuluna an aslihatikum, lallai kafirai suna buri suna fata da a ce za ku gafala daga makamanku, za ku ɗan wato yi sakaci da makamanku, za ku shagala da wani abu ku bar makamanku a gefe, wa amti'atikum, da kayayyakinku, inda za ku yi haka to su suna kallo ne, suna tsaye suna jira, da wannan zai ba su dama fa yamiluna alaikum mailatan wahida, za su yi su afka muku afkawa kwatsam ta gaba ɗaya, saboda kafin ku je ku ɗauko makamanku su a shirye suke da makamansu suka zo, saboda ka za su zo su afka muku. To wannan duk yana nuna cewa musulmi ba a ce masa ya zauna wato ainihin kurun ba, babu wani tsare-tsare, babu wani shirye-shirye ne ya kare kansa daga dukkan abin da ya zo da wanda ake sa ran zuwa. Ba daidai ba ne musulmai su zauna kawai kullum sai dai su dinga ganin abubuwa, ana zubo musu abubuwa, ana ba su ma da tunanin cewa me yake iya zuwa ya zo, me aka yi jiya, saboda haka me ake tunanin gobe za ta haifar. Dole zama akwai wannan wato ainihin shiri din. Wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin, ba laifi an halatta muku, an sauƙaƙa muku. In kana bikum adhan, idan wani ya sami wata lalura, wani rashin lafiya, maratayar takobinsa ya ji ciwo a wurin, misali a ce ya samu gocewan allon kafada, to kaga rataya takobi zai masa wahala. To in mutum ya sami irin wannan azan, ko ya zama matsarin ruwan sama ya zo ya doki mutane, tunda a daji ne ana ɗan ruwa ya sako ba inda za a je a faki mutane, ruwan sama zai dake su. To zai iya yiwa akwai wasu irin sulke da za a iya sawa, wanda wannan sulke din za a saka shi, a saka wasu kayan na yadi, wanda ruwan in yayi da silken zai zama mutum yayi masa nauyi a jikinsa. Aw kuntum marda, ko mutum ya zama bai da lafiya, to in kun sami kanku akan haka, an tad'u aslihatakum, ba laifi za ku iya ku sauke, za ku iya ku aji makamanku idan akwai damar yin haka ne. Wannan ya ce ya nuna cewa malamai suka ce, ko wasu malamai suka ce wajibi ne ga musulmi ya riƙe makami, domin gashi Allah ta'ala ya ba wa mumini hali guda biyu ne kawai lokacin da ba zai riƙe makami ba. Ce wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin, ɗaya, aw kuntum marda, biyu, an tadaw aslihatakum, a lokacin da za ku ajiye makamanku kenan. Amma mun banda wannan lokacin, ko shi ya kamata musulmi yana da me? Ya da makaminsa. Ba laifi ba ne ba, saboda musulunci ya masa tarbiyyar cewa ba zai cutar da wani ba, ba zai cutar da wani da makaminsa ba. Hasa haramu ne aka ce musulmi ka fitar da makami a cikin mutane, Ko ba wani abu za ka yi wani ba, domin wannan zai iya tsorata wani. Har haramun ne kuma kai abin da za ka tsorata ɗan uwanka musulmi ko? Saboda haka wannan sai zama malamai suka ce kenan duk musulmi yana da buƙatar koyaushe yana da makami. To wannan ko da wasu sun ce a halin yaƙi ne, ko a halin lokacin da ake jin tsoro, ko a halin tafiya, ko a halin da mutum ya samu kansa cikin wasu waɗanda yana jin cewa za su iya afka masa a kowane lokaci, to shine sai zama irin wannan. Kenan za a iya samun akwai musulman da suna wasu gurare waɗanda suke ba su da yawa, kuma sun san irin zaman da suke yi da abokan zamansa irin wannan guraren. Waɗannan waddan ladina kafaru law taghfuluna an aslihatikum an fayamiluna alaykum mailatan wahida. Ko wasu da abokan zama a nan arewacin Najeriya ba abin da suke ba kenan, rana ɗaya su tashi su karkashe musulmi a inda suke, mutum bai tsira ba, dabbobinsu ba su tsira ba, wajajen sallolinsu ba su tsira ba, kasuwanninsu ba su tsira ba. ‘Yan wannan abin ya tashi ya miluna alaihim mailatan wahida. To ba wanda ya ce wa musulmin da suke irin waɗannan guraren kar su tanadi. Shi tanadi na makami, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khair turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Shi tanadin makami ba ce akai aka dan ka tanadi makami zaka je ka afka wani ba. Da makaman duniya a hannun musulmi suke, da an zauna lafiya. Dan musulmi zai je ya jefa bam kare dangi a cikin mutane. In kaga ya jefa, sai dai jefo masa kai. Wannan kuma mamani tada alaikum fa tadu alai bi misli ma tada alaikum. Amma dai ana zaune lafiya, duk kafircin kafiri, musulmi yana kallon sa kafircin sa a kansa ne. Dan yana da makami ba zai je ya jefa wa masa wannan makamin kawai dan sunansa kafiri ba, babu yadda za a yi haka. Amma waɗanda suke kafirai da suke da makamai nawa suka je suka yi kace-kace da ƙasashen musulmi? Ina ƙasar Libya, ina ƙasar Syria, ina ƙasar Iraki, ina ƙasashe da yawa, ina Palestine. Ko baka gansu kai tsaye kafirai sun zo suna kashi, ai su suke ba da makaman, su suke wannan duk abin da ake, su suke shiryawa ta ƙarƙashin ƙasar cewa ga yadda za yi a ƙarƙashin ta. Amma ba yadda za yi musulmi ne yana da makami kawai ya amfani da wannan makamin don ya kashe ɗan uwansa. Yana tanadar makami ne don ya kare kansa. Shi kuma abokin gaba ɗin nan, in ya san kana da makamin da zaka kare kanka, in ya kawo maka hari, shi ma zai yi taka tsantsan wurin kawo maka harin. Amma daga ranar da ya fahimci cewa haka nan kara zube kai kuke zaune, babu wani tanadi da kuke na shirin ko ta kwana, to shikenan daren da ya shirya shi kuma kullum a cikin shirin ko ta kwaninsa. Saboda wannan ƙiyayya da gaba da ake cusa musu a cikin zukatansu dangane da musulmi. Waji shi sa malamai suka ce wannan Allah ta'ala yana nuna cewa musamman waɗanda suke irin wannan yanayi, waɗanda suke a irin waɗannan guraren, dole ya zama suna da makamansu, dole ya zama suna da shirinsu na kota kwana. Duk randa wani abu ya taso su yi ƙoƙarin yadda za su kare kansu, tunda abubuwa ne wanda yake waɗanda suke da haƙƙin kare su ɗin, kafin a ce sun zo sun kawo musu agaji, to an kashe waɗanda aka kashe, an ƙone abin da aka ƙone, an kenan mutane suna buƙatar su samar wa kansu yadda za su kare kansu. Ubangiji madaukakin sarki ce ya sake cewa wa khudhu hidrakum, ku shiga taitayinku. Wannan fa ba maganan waɗancan kada yake ba, duk wanda ya san Alƙur'ani littafinsa ne kuma yana bautawa Allah, yana sauraron ya ji magana daga wajen Ubangiji madaukakin sarki ya aiwatar, wannan umarnin ya shafe shi. Wa khudhu hidrakum, ku shiga taitayinku, ku yi kaffa kaffa, ku yi shirin ko ta kwana. Wannan yake nuna cewa idan wannan maganan farko an faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, wanda kaga ba wanda yake da kusanci ga Allah zuwa ga Allah kamar shi, ba wanda yake da kusanci zuwa ga Allah cikin mutane kamar su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amma ba a ce musu ku shantake, ku yi zaman ku, ai ku na Allah ne, ai ku kuna da kusanci da Allah, ai kaza da kaza, ko musulmi ne, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ku. A'a, Allah ce musu khudhu hidrakum. Wannan yake nuna cewa a matsayinka na musulmi kai aiki, ka tsaya tsayin da ka kare kanka. Kar ka zauna kana ta tunanin cewa to Allah ya kawo mana ɗauki. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Annabi Allah ta'ala yana gaya maka cewa wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Aka ce Allah ya ce ka tuna lokacin da kai sammako, kai jijjifi, ka fita daga wajen iyalanka, kuka fita ka je kana sai sanya mutane wuraren yaki, ku ku tsaya daga nan, ku ku tafi can ku tsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zauna ya ce Allah ya kawo mana ɗauki ba. Duk sai an yi wannan ne, an yi tsari, an je an to wannan kuma wa man nasru illa min indillah, sai kuma ayi addu'a, sai ayi addu'a, roki Allah ya ba da nasara. Amma ba za a ce Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kaza kaza yayi, amma dole kai ma in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana, Allah yana cewa da manzo Allah da sahabbansa wa khudhu hidrakum, ku shiga taitayin ku, ku ɗauki matakai na kariya, ku yi yanda za ku kare kanku, ku yi yanda za ku nemo ƴancin ku. Kaga ai babu zancen ka zauna kana ta tunanin wani ne zai ɗauko maka yancin ka, ko kuma Allah ya saka mana, ai za a je lahira ne. Aje lahira Allah ya ce maka a'a, me na ce maka kai abin da aka ce maka kai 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 ba kai ba, ba kai ba, sai kai abin da Allah ta'ala ya ce maka kai kai. Abin da mumini yake da shi shine, ko ya kudurce ko aqidansa shine, ba wannan aikin da kai shine zai baka nasara ba. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah haram. Aikin da kai, amma kai Allah ya ce kai aikin, nasara kuma a hannunsa take. To ba za ka ƙi yin aiki ba kuma ka ce su iya baka nasara. Kai ma abin da aka ce maka kai ba kai ba. Saboda haka dole mutane su yi abin da yake na kaffa kaffa, abin da ya shafi rayuwarsu, abin da ya shafi rayuwar mutum ba. Kada mutum ya je wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada mutum ya je ya jefa kansa cikin abin da yake na halaka, ya halakar da kansa ko dukiyarsa. Mashin ɗinka ba kai masa irin mukulli na yanzu, mukulli na mashin ai kaga baya da abin nan, kai masa mukulli wanda zaka kulle shi. Yaqilha summa tawakkal. Wani ya saki dabbarsa, sai Annabi sallallahu alaihi ya kan baka daure ta, bai ce ai na yi tawakkali. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce masa daure ta sai kai tawakkali, ka daure ta ka tawakkali lalla. So kana da abin hawa, duk abin da ake yi ake sawa abin hawa na security sa masa, to sai kai tawakkali kuma ka bar wa Allah al'amarinsa. Amma kar ka zo kawai ka jefar da abinka wajenka, gidanka da ina ne, duk baka yi abin da zai zaka kare kanka ba, ka ce wai Allah ya kiyaye. Ba haka Allah ya ce maka kai ba. Allah yana kiyayewa, Allah kuma mai kiyayewa ne, kuma a cikin kiyayewar Allah muke rayuwa. Amma mu ma Allah ya yi mana umarnin mu kiyaye. Wa khudhu haidarakum, ku shiga taitayinku, ku ɗauki matakan kariya, ku ɗauki matakan kare kanku. Shi sa ko da abubuwa da ake magana na cututtuka, wannan duka ba da yana shiga ciki. Cewa khudhu haidarakum, ga wasu matakai da mutum zai kare kansa daga cuta. Wani ce a yadda Allah ya kaddara zan yi cutar nan shikenan sai ta kama ni. A'a, in an ce wannan abin yana sa cuta, yin kaza yana cutarwa, in ka lafiyarka da jikinka amana ne a wajenka. Ba a yadda ka bari ka cutar da kanka ko abin da zai cutar da kai ya zo. Wa khudhu hidrakum, ku shiga, mutane su shiga taitayin su, su ba wa kansu duk abin da yake ya tabbata abubuwa ne na kariya daga cututtuka. Wannan addinin musulunci yana da wannan tanadin. Wa khudhu hidrakum. Lokacin da Umar bin Khattab ya tafi Sham, ya ji ya tarar kafin ya shiga garin, shugaban kasa ne ya tafi rangadi. Kafin ya shiga garin sai samu cewa ana annoba a garin. Saboda haka sai zauna. Sai shi gwamnan garin Abu Ubaida bin Al-Jarrah radiyallahu anhu ya zo tarbar shugaban kasa, ya zo jiharsa. Sai ce gashi mun zo rangadi jiharka, amma kuma ga abin da muka samu cewa akwai cututtuka, ga cutar an samu barkewar annoba a garinka. Saboda haka yanzu za mu tattauna mu ga me za a yi. Aka tattauna da sahabba Annabi sallallahu alaihi, suka ce suna ganin kawai a koma, kar a shiga. Saboda haka ya ce da gwamna, to gwamna shawara ta Ta yanke cewa komawa zami. Sai Abu Ubaida bin al-Jarrah ya ce, "A firaran min al-qadar ya Umar? Kana so ka guje wa kaddara ne ya Umar?" Ya ce, "A firaran min al-qadari ila al-qadar, firaran min qadarillah ila qadarillah." Ai ita ka guje ka idan Allah bai kaddara zaka sami wata cuta ba, ka ga ya kaddara maka ka kare kanka. In ya kaddara maka kuma ka samu, sai ka ki kare kanka. Yace in ka ga gudun da zami din ba, ai shi ma kaddara ne. In ba kaddara ba zamu iya guduwa ne, zamu iya koma? Yace shi ma kaddara ne in mun shiga din kai. To amma tashi za a koma, sai ga ɗaya daga cikin sahabba Annabi sallallahu Abdurrahman bin Auf, daman baya nan, ya ɗan yi tafiya ya dawo. Sai aka ce me yake faruwa? Aka ce gashi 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 gashi. Sai ce, a ai ina da hadisi ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya bayani wannan. Ce menene? Yace, idza sami'tumul waba'a bi ardi qaumin fala taqdimu alai wa idza kuntum fihi fala takhruju min. In kuka ji annoba a wani gari, mutanen garin kar su fito, kar su fita. Me yasa? Kar su yada, kar su je su yada ta. Ko kuma da kuka zo kar ku shiga, kar ku je ku ɗauki wannan. Shikenan Umar bin Khattab ya ƙara jin daɗi cewa gashi ya sami ma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ƙarfafa wannan hukuncin da suka yanke. To Allah ta'ala ya ce, wa khudhu hidrakum, lalle ku shiga taitayin ku, lalle ku ɗauki matakan kariya, yadda za ku kare addinin, yadda za ku kare rayukanku, yadda za ku kare mutuncinku, yadda za ku kare hankulanku. Duk waɗannan abubuwa, wannan daruriyatul khams, wajibi akan mutum, ɗaiɗaiku da gungun mutane da hukumomi, jagorori, su kare wa al'umma waɗannan abubuwan nasu guda biyar. Inna Allaha a'adda lil kafirina azaban muhina. Hakika Ubangiji madaukakin sarki yayi tanadi wa mukafirai azaba wacce take mai wulakantarwa. Azabobin Allah madaukakin sarki kowace mai wulakantarwa ce, amma Ubangiji ta yakan siffanta azaba da siffofi daban-daban. Wani lokaci ya ce azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Do an ce raɗaɗi, kowa yana taɓa zafin wuta ya san mai raɗaɗi, yanda zai ji raɗaɗi a kafansa, ya taka wuta ya ji raɗaɗin har kwakwalwar kansa. To wannan ta duniya kenan, kashi 1 ce bisa 70 zafinta akan wutar lahira. Allah ya raba mu da ita. To sannan kuma azaban Ubangiji madaukakin sarki mai wulakantarwa ce, ana azabtar da mutum, ana wulakantar da shi. Zuq innaka antal azizul karim, ka dandana, ba kai ne wane wane ba, ba kai ne mai yin kaza kaza kaza. Kaga wannan ai ana wofantar da mutum ne, ana wula, shine azaban muhina. Wani lokacin kuma Allah ta ce azaban azima, wato azaba mai girma, saboda girma da nau'ikan wato ainihin azaban. Allah ya tsare mu daga dukkanin azabobi na Ubangiji madaukakin sarki. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. Allahumma adina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa qina wasrif anna sharra ma qadayt, wa innaka taqdi wa la yuqda alayk, wa innahu la yu'izzu man hadayt wa la yadhillu man walayt. Tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.